Bani tallafin nan na yi aikin karkabarin
Yes. Wow.
So jama'a, assalamu alaikum. Duk da dai alamominka da analysis da na yi, na tabbatar za ka riƙe amarya da kyau. Na tabbatar amarya ta yi sa'a. Kuma ina maka fatan alheri, kuma Allah ya baku zaman lafiya, kuma ba zan baku haka ba, kai da amarya suna baku naira miliyan 1. So wannan babban rana ne na murna, kuma muna taya ango murna. Watan Khalifa mutum ne da na sani mai tarbiyya, sabida ni abokin babansa. Balle mu da muke bayar da ilimi, da mun ga yaro mai tarbiyya muna ganewa wannan mai tarbiyya ne, da mun ga yaron da da sauran tarbiyya muna ganewa half tarbiyya ne. Because Khalifa, tun da na san shi bai taɓa bani hannu ba. Ni nake ƙoƙarin ba shi hannu saboda ni am internationalized, na gwamnati ba shi hannu, but amma bai taɓa karɓar hannu ba, kullum gudun hannun yake. So ya samu tarbiyya saboda gaskiya babansa ma mutumin arziki ne. Ni tun da na san Bashir, tsakanina da Allah, na yi hulɗa da mutane da yawa, ban taɓa gan mutum mai haƙurin babansa ba. So ina fatan shi ma zai gaji ubansa a wurin haƙuri da kyautatawa. Kuma babansa mutum ne mai principle, ina fatan shi ma zai gaji principle ɗin babansa, saboda babansa in ka ba shi appointment, idan bai samu zuwa ba zai kira ka ya ce, "Mr. President, sorry, kaza kaza ya faru, kaza kaza ya faru." So wannan abu ne gaskiya halaye ne masu kyau na shugabanci. So Khalifa, ina baka shawara a ci gaba da haƙuri, because ita duniya ba abin da kake so ba kake samu 100%.
Wow. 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 Wow.
Ka bani tallafin nan ne aikin karkabarin